Sannu mai girma, jirgin fitan talaka.
Ga giwar mu babba KGK sabbe ne Hajji Alkasim.
To mun gaida manajan manajoji, bangon zuma abin lasa.
Taka sannu mai girma, giwar mu Hajji Alkasim.
Taka sannu mai girma, jirgin fitan talaka.
Ga giwar mu babba KGK.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar muku da shiri na musamman a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda muke gabatar muku da rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. Madalla. An yi kira ga al'ummar yankin Dandi da su yi huɓɓasa su kuma ba da goyon bayansu ga ɗan takarar ɗan majalisar jiha, wato Alhaji Kasimu Garba Kamba. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin Abdullahi Muhammad Tukur, wanda aka fi sani da Dogo Mai KGK. A cikin bayanan nashi dai ya ƙara da bayyana cewa ɗan takarar nasu jajirtacce ne wanda yake iya fidda kitse wuta. Shi dai wannan ɗan takara Alhaji Kasimu Garba Kamba tuni ya sayi fam ɗin shi na tsayawa takara domin shiga cikin tseren wannan kujerar ta ɗan majalisa na jiha. Masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta kuna tare da wannan tasha ta IMS Online TV, wato tashar dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda muke kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa. Idan wannan shigowa shine shigowanku na farko, muna roƙonku da ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Abdullahi Muhammad Tukur, wanda kowa ya fi sani na da Dogo Mai KGK.
To masha Allah, a Malam Abdullahi, kamar ba da jimawa ba muka ga mai gidanka Alkasim ya sayi fom na tsayawa takara. Kamar wani irin fom ne ya sayi, wace kujera yake takara?
Honorable Kasimu Garba Kamba, wanda kowa ya fi sani da KGK, ya sai fom in tsayawa takarar State House of Assembly na Dandi Local Government Area.
Dan majalisar jiha na sashen Dandi.
Na sashen Dandi, insha Allah.
To a duba da cewa mutane da yawa sun sayi fom na wannan yankin, kana ganin wani irin tasiri wannan takarar da mai gidanka ya hito za ya yi ga al'ummar yankin shi?
Ai tasirin da mai gidana zai yi, Alhaji Alkasimu Garba Kamba KGK, kowa ya san shi, ya san cewa matashi ne, kuma matashi mai yi, kuma yankin shi na Fadama ne, kuma yankin su na Fadama ainihin tun da aka kafa Arewa Dandi, ko kuma in ce Dandi Local Government, ba su taɓa mulki ba. Kuma dama ce ta fito, Allah ya kawo shi, ya hitar da shi a cikin yanayin da ake ciki yanzu, domin ya hito ya ce ta yankin su na Fadama da dukkan ilahirin Dandi gabaki ɗaya. To kaga abin alfahari ne gare shi kuma da yankin shi gabaki ɗaya, har da matasan Dandi gabaki ɗaya.
To kamar in za a kira misali a ce waɗanda suka sayi fom na wannan yankin na Dandi su taho a zauna bisa ga teburin sulhu domin wani ya jaye ma wani a yi matsaya ga ɗan takara ɗaya, kana ganin mai gidanka zai amince da haka?
Saboda shi yankin shi bai taɓa mulki ba, sannan yanzu ne ya hito, sannan zai gwada, sannan kuma yankin shi ya fi kowane yanki cancanta da a ba su dama su yi takara.
Mista ka ce haka?
Saboda ba su taɓa mulkin ba, sannan kuma consensus ne za a yi, idan wanga yanki yayi, wanga yanki yayi. Abin da nake son ka gane, kaga ita Arewa Dandi, ko kuma in ce Dandi, dan chairman dan garin Kamba, kuma yanzu wanda aka sama, wato dan garin Kamba ne, House of Representatives, dan majalisar tarayya. To kaga yanzu kuma yankin Fana su kuma area development da komi su aka wa. To kaga yanzu su kuma yankin suna Fadama ba su da wani ɗan takara ko wani abu, daga kansulolinsu sai kansulolinsu.
To baka ganin waɗanda aka zaɓa suka zama zaɓaɓɓu suka kama waɗannan kujerun da ka yi bayani suna yi ma al'umman wannan yankin na Dandi aiki daidai abin da ya kamata su yi musu?
A to ai lokaci shi ka bada haka nan. Sannan kuma da yanayin mu'amala ta jama'a. Shi Alhaji Alkasimu Garba Kamba, yankin su 9 ward ne. To cikin ward tara, sauran wada wadai waɗanda suka rage, waɗanda suka fi yawa da naka gani? Tambaya ce kai min.
Sai ka yi bayani.
To abin da nake son a gane, yankin nan guda tara sun fi waɗance ne yawa. Dama ce wadda ta zo musu su yi tsaye su ga cewa matashin gawa ya kai, saboda mutum ne mai taimako, mai yi don Allah, ba wai yana yi ba domin a sani. To ka san dama shi aikin Allah idan tashi fitowa kai tsaye zai fi sai. To Alhaji Alkasimu Garba Kamba Jiki ya zama tauraro, ginshiki da matasan Dandi. To alhamdulillah, mun gode Allah da ya kawo shi irin wanga zamani, kuma mu abin da muke nema ne kuma abin ya faru. Matasa su fito masu kwarjini, masu hannu da shuni, masu iyawa kai tsaye.
Kamin hitowa shi mai gidanka takara, wani irin a ci gaba ya kawo ma waɗannan al'umman ta yankin Dandi?
To akwai abin da Alhaji Alkasimu Garba Kamba duk duniya ya tsana. Shi fa duk aikin da yake yana yi don Allah. Kuma ya hana a yada ga wai jama'a. Aikin da ka yi don Allah shi zai fitar da kanshi.
To yanzu muna hira da kai, in za ka iya muna bayanin ayyukan da ya yi na alkhairi.
Idan ni ya haka nan na yi kuskure kuma na saba saɓani kamar yadda ni zamtun mu yaro a gare shi kuma mai riƙon alƙawali. So don haka wannan ya kamata mu bashi sirri ne. Aikin alheri idan ya tashi hituwa kai tsaye zai fitowa. Mu dai mun san cewa Alhaji Alkasimu Garba Kamba kuma da waɗanda an kawo alheri talakawa, kana ganin yadda in ya hito talakawa suke dandazon tarboni. To ai kai ma karan kanka ka san wannan aikin ba banza ba. Alhaji Alkasimu Garba Kamba yana iya ƙoƙari ne da talakawan Dandi da kuma yankin ƙauyawa karkaru da dama.
Ana fama da matsanancin yunwa, talauci da kuma rashin tsaro wasu sassa na faɗin jihar Kebbi. Idan Allah ya ƙaddari mai gidanka ya samu dama ta haye wannan kujera, da wace matsala kake ganin zai fuskanci?
Zai fara da matsalar hanya. Don duk dai irin waɗannan matsalolin suna kawo tashin hankali ga mutanen karkara, rashin hanya. Don rashin hanya zai sa har wani ya tsaya sama hanya ya je na ya taronka. Na ɗaya kenan. Sannan zai bunƙasa harkar noma. Dama yankin su na fadama ne, mutanen manoma ne. Ka ko ga noma sai abin da ya karu. Shi ma Alhaji Alkasimu Garba Kamba ai shi ma karan kai ne manomi ne. Kaga babu abin da za a faɗa mai sai dai abin da ya karu. So ci gaban da irin Alhaji Alkasimu Garba Kamba zai kawo, za a samu ma matasa aikin yi waɗanda suka ƙara SSCE ba su samu dama zuwa high institution ba, to za a samu musu admission for free kuma a ɗauki nauyin su su yi karatu. Dama irin wannan dama ce ake nema a yankin su na fadama har na Dandi baki ɗaya. Masha Allah.
To madalla, masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. Don haka muke roƙonku da ku danna mana subscribe domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.